الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Babban malaminmu Malam Misba ya riga ya ba jama'a daraja da ya kamata a ba su a wurin kaddamarwa. Akan haka ba zan shiga da ambaton jama'a ɗaya bayan ɗaya ba, amma na tare da mu babban sarkinmu mai unguwa uku. Ko kafin in ce wani abu, dole na ne in nemi izini a wurinsa. Kwarai kuwa, ai kace runabout ka unguwa uku ne fa. Runabout ai ɗaya ne, sannan ga extension, sannan ga bicamsu. Kisa sarauta.
Sarauta.
Ala ayyi halin, malaminmu da ya amfanar da mu dazu ya riga ya gama duk abin da ya kamata a faɗi. Daiman wa abadan, wayannan su ne malumanmu, mu almajirai ne. Kullum muna cewa kamar fasali ne in an yi karatu, in karatun malam ya burge ka, ka ji daɗin karatun malam, in malam ya fita sai kai ma ka zo gaban sabura kana kwaikwayon yadda malam ya yi. To mu almajirai haka muke, ba wa'azi za mu yi ba, za mu kwaikwayi abin da malumma ke faɗi ne. Bawan Allah, duk wani taro yana da manufa. Taruwanmu a wannan bigiri, malumma na kaddamar da zance suna cewa, inna nu'azzikum la inna ala thiqatil manuni. Muna kaddamar da ban haƙuri na rashi da muka yi, amma mu zatiyan kanmu ba mun sakankance da mutuwan nan ya manta da mu ba ne. Lokaci ne bai kai ba, in lokacin nan ya kai mu ma mun sa wannan takalmi. Bawan Allah, kakanmu, abin da da ya kamata mu yi ne mu yi murna da irin wannan jarabta da Allah ya jarabce mu. Malumma na hikima na cewa jarabta yana zuwa da riga iri biyu, riga na murna da riga na bakin ciki. Wani lokaci yake zuwa da riga na bakin ciki? Yaro ne ya tasa, ana kaunin zai yi rayuwa mai kyau a ci amfaninsa, kirim sai mutuwa ya ɗauke shi. Wannan ran jama'a zai yi baki. Na biyu, jarabta da ya kamata a yi murna da shi, mutum ya zo duniya ya yi rayuwa irin na mutanen kirki, wanda zama da shi yana tunasar da kai ga bayin Allah, ga Allah da Annabi sallallahu alaihi wasallam. In Allah ya maka jarabta ya roki wannan halitta, bai kamata kai bakin ciki ba. Saboda an samu wani bawan Allah, shi ba mutumin kirki ba ne. Al'adarsa in garin Allah ya waye, ya ɗauki makami yana zaluntar mutane, yana ƙwace dukiyarsu. In dare kuma ya yi, bai da abin yi sai ya bugu yana zina waɗanda yake ba matansa ba. Duk wani malamin da ya bayyana a wannan garinsu, in yana wa'azi kan aikin da yake yi, sai ya sa wuka ya hallaka ka. Al'adar shi kenan.
A kwana tashi sai aka yi bakon malami a wannan gari nasu. Malami yana wa'azi, jama'a an cika ana jin wa'azin malam. A waiwaya sai ga wannan mugun mutum ya tunkaro yana zuwa. Sai ran mutanen garin ya bata, suka ce, kai, wanga bawan Allah in ya zo nan zai fitini malamin gari. Ya zo ya saya cikin taro na wa'azi, an yi wa'azi an kare, sai ya ce, malam, ina da tambaya. Jama'a za a juyawa ke tambaya wanga mugun mutumi ne. Sai hankalin kowa ya tashi. Sai ya ce, tambaya na na farko shine, malam, naji an ce Annabi sallallahu alaihi wasallam in kai masoyin shi ne kiyama za ku zauna aljanna da shi. Sai malami ya ce gaskiya ne. Sai ya ce, na ji an ce yana da wasu abokanne guda huɗu, Abubakar, Umar, Uthmanu, Aliyu, gaskiya ne? Sai ce e, gaskiya ne. A nan take wanga da yake mai mugun aiki, ba aikin kirki ne al'adarsa ba, sai ya ce, malam, ga yawon mutuwa a yanzu inda nake gana shirya ya zai doke ni. Me ka tanadar? Sai ya ce, na tanadar ma mutuwa da kiyama son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To in wannan mugun mutum ka ji irin fatan kirki da yake yi, ina ga wannan kaka namu? To Allah ya ji kansa, Allah mai tukuici da aljanna. Abin da ke buƙata gare ka kafin wannan rana ya kai, ka kiyaye hakkoki guda biyu: hakkin nan na Allah da hakkin nan na mutane. Amma kaga hakkin Allah yana da sauƙi a wurin Allah, amma hakki na mutum abu ne wanda yake mai wuyan gaske. Saboda Ƙur'ani da zai fara zance sai ya fara da hakkin nan na Allah, alhamdulillahi rabbil alamin. Ƙur'ani da zai tuke zancensa sai ya ce kul a'udhu bi rabbin nasi, don a gwada ma hakkokin nan biyu ne, da hakkin Allah da hakkin mutane. Ka fi kowa sabon Allah, ganin daman Allah in kiyama ya kai ya maka gafara ya sa ka aljanna in ya so. Akan wannan haƙƙi ne muke zance muke cewa akwai wani bawan Allah ya yi sabon Allah matukan sabo, ya san in kiyama ya kai wuta ne makomansa. Sai ya ce ma iyalansa in ya kashe babu gawansa a kona gawan, in an kona gawan a raba tokan gawan kashi biyu, rabi a wasa a cikin iska, rabi kuma a zuba cikin teku. Da Allah ya kaddara mutuwansa, wayannan diya nasa suka aikata yadda mahaifinsu ya umurce su. Da aka kona, aka ɗibi wani tokan aka wasa cikin iska, wani kuma aka zuba a cikin rafi. Ana zuba na cikin iska da rafi, sai Allah a cikin ikonsa ya hada halittarsa baki ɗaya. Nan da nan gashi gaban Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Sai Allah ya tambaye shi, mai yasa ka ce a kona gawanka a zuba wani cikin rafi sannan a zuba wani cikin iska? Sai ce, Allah, na kasance mugun bawa ne a duniya mai sabon Allah, ban biyayya, ina tsoron haɗuwa da kai ga azaba da za ka yi mini, dalilin in ce amin haka kenan. Sai Allah ya ce, don ni kai haka, to ni Allah na gafarta maka. Lamarin Allah yana da sauƙi. Har wa yau malumma na gaya muna, za ka iya zuwa kiyama ka shafta danya, aikin kirkinka ba su da yawa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya cancanci ya sa ka wuta, zai zo a wurin kunninka yana zance da kai, ya kai bawon Allah, ka tuna a duniya a lokaci kaza, a wuri kaza, ka yi sabon Allah mai siffa kaza. Bawan Allah ya ce, eh Allah, na tabbatar na aikata. Sai Allah ya ce, da kai wannan sabon Allah amma ka ɓoye, Daga kai sai kai, ba wanda ya ga wannan. Bawan Allah ya ce haka nan ne. Sai Allah ya ce, dalilin boyewanka ba wanda ya sani, a yau ni Allah na maka gafara, je ka shiga aljanna. Shi yasa tsakaninka da Allah yana da sauƙi, amma wannan bai nuna ka sabi Allah. Wani sa'ilin kuma Allah shadidul ikabi, mai tsananin azaba ne. Kar wannan ya ja ka ya rude ka ka yi sabo, watakila ba ka samun irin na wayannan bayan Allah nan. A hakkin nan na mutane abin da ke da wuya kenan. In ka ga mutum ya saya farfajiyan kiyama ya daɗe, to hakki ne tsakanin shi da mutane. Ya cuci wan, ya karɓi hakkin wan, ya zalunci wani, a ranar tashin alkiyama an sha fama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ba mu labarin waki'a da ya abku a zamanin Annabi Isa alaihi salam. Wata mace ne take kan kabari take kuka. Annabi Isa zai wuce, sai yana ce mata, ya ke baiwan Allah, ki yi haƙuri mana. Ta ce, da ka san yadda nake son danan ga, da ba ka ce mini yi haƙuri. Annabi Isa sai ya ce, shin in na yi miki addu'a Allah ya tada wannan danaki ya miki? Ta ce, ina son haka. Annabi Musa alayhi salam, Annabi Isa alayhi salam sai ya yi addu'a. A nan take kabari ta sage, wannan ɗan nan ya fito a cikin kabari. Ya fito yana kakkabe kasa a kansa, ga gashin kai duka sun yi fari. Sai ta ce, ya ruwan lahi, ya kai Annabi Isa, ni fadana ba tsoho ba ne, gashin dana baki ne, ya aka yi kuma gashinsa ya yi fari? Sai Annabi Isa ya ce, ya kai wannan da nata, mai ya kawo kanka ya yi fari? Sai ya ce, a yayin da na ji ka kira sunana, sai ya mini kaman tashin kiyama ne ya kai. Tsoron tashin kiyama shi ya sa min wannan hurhura a cikin gashi na baki ɗaya. Annabi Musa alaihi salam ya ce, ya halinka a cikin kabari? Sai ya ce, wallahi tallahi na tsinci kaina a cikin mawuyacin hali. A lokacin da nake raye na kasance ina sai da itace ne. In na je na fasa itace, in zo in saida in karɓi kudina. Sai ya ce wani rana ya saida ma wani itace, sai ya cire wani daga cikin itacen ya sakace hakori, mana ya cire wani abu cikin hakorinsa. Maimakon ya komar da wannan abu ya sa cikin itacen, sai ya jefar, ai wannan ba wani abu ba ne, sai ya yar. Sai ya ce shaida aka yi mini azabansa sannan aka yafe mini. Wannan haƙƙi kenan na mutum, wannan ma baka san kayi ba. Har wa yau ana ba mu labari kan haƙƙin nan na mutum abu ne mai wuya a kiyama. An samu bawan Allah, malami ne a zamaninsa, wanda kowa in buƙata ya dame sa yana kai mai kara, malam a rokan min Allah buƙata na, Allah ya biya mini. An ba shi amana a jiya. Kafin mai amana ya zo karɓar amanansa, Allah ya mai wafati. Su ko a zamaninsu, in mutum kana son ka yi magana da gawanka, in ka je makabarta akwai ramuka guda biyu. Rami na farko na mutanen kirki ne, rami na biyu kuma na miyagun mutane ne. Wannan amanan ba ya ci ba ne, ba kuma ya zauna kai ba ne, a'a, mai amanan kafin ya dawo, shi wannan malamin Allah ya karɓi ransa. Da ya zo karɓan amana ka ce ai malamin ya mutu. To yanzu ya za a yi? Abinda za a yi shine, in kana son ka tabbatar da mutuminka yana cikin aljanna ko yana cikin wuta, sai ka je wannan ramuka guda biyu. In mutumin kirki ne, sai a je wurin ramin mutanen aljanna.
A kira shi, in ya amsa an tabbatar da yana cikin aljanna kenan. In mutumin nan mugun mutum ne, sai a je wurin ramin mutanen wuta a yi kiransa, in ya amsa an tabbatar da yana cikin wuta. Wannan malami mutanensa sun tabbatar mutumin kirki ne. Aka je za a yi kiransa, sai aka nufaci ramin nan na mutanen aljanna, aka kira shi, aka kira shi, aka kira shi, bai amsa ba. Sai abin ya ba su mamaki, yaya ko malam da muke zaton cewa mutumin kirki ne, an yi kiransa a wurin ramin mutanen aljanna bai amsa ba? To mu jarraba wannan rami na mutanen wuta mu gani. A koma ramin mutanen wuta a yi kiran shi so ɗaya, ana kiransa sai malam ya amsa. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qur'ani na ce muna wa tahsabunahu hayyinan wa huwa indallahi azim. Sai suka ce, malam, me ya kawo ka a ramin mutan wuta? Sai ce, gaskiya ne, akwai amana na wani da ya bani ajiya, na mutu bai zo ya karɓi amanansa ba, ya zo ba ni nan. In dai kuna so in fita cikin wannan azaba, amanan nan yana wuri kaza, ku doki amanan ku damka wa mai hannunsa. In kun yi haka, Allah ya fidda ni cikin wannan azaba. Ba su yi jinkiri ba, da kaiwansu gida sai aka doki wannan amana aka ba mai amana abinsa. To bari mu komo mu ga wani irin hali malam ke ciki. Suka komo suka fara kiran malam a ramin nan na wuta, bai amsa ba. Suka koma ramin mutanen aljanna, ana kwara mai kira su ɗaya, malam ya amsa. Amanan ba malam ya ci ba ne, yana ajiye ne, bai ba mai amana abin shi ba. Ina ga kai da ka taushe amanan mutane, ka ce mu ga kiyama, ayyukan kirki ga guda nawa ne? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tambayi sahabansa ya ce, ku bani labari, manil muflis, wane ne masiyaci? Kalman ma yana da nauyi akan harshe. Har kaji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ambaci mutum da wanga siffa, ka sallamarinsa ya munana. Sai sahabai suka ce, ai masiyaci wanda bai da tufa mai kyau, wanda bai da gatanci, wanda bai da arziki, talaka, gashi nan dai siffa na kaskanci. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu, ba wannan ne masiyaci ba. Wanda ake nufi da masiyaci shine wanda ya yi aikin kirki masu kyau, ya yi sallah, ya yi zakka, ya yi haji, ya yi sadaka, duk wani abin da shari'a musulunci ya ce ya aikata ya aikata. Amma da ya zo kiyama, a kala mala haza, ya ci dukiyan wani ƙarfi da yaji, wani connection ya zo za kai mutane gari kaza, ka haukan kudinsu ka zauna. Sai ni abin da ake yi kenan. A urta ya shiga tsakanin kai da wani, ba ni rance gobe na kawo maka, shekara ɗaya, shekara biyu, shekara uku, in kafi ni ƙarfi ka ci dukiya na, akwai zabaniyawa can an karɓi a bani. Amma abin da ke da ciwo a ciki shine, in za a karɓi a bani a kiyama, ba kuɗi za a karɓi a bani ba. Ga sallan kayi, ga azumi kayi, ga zakka kayi, ga sadaka kayi, duk wani aikin kirki, kana buga ƙirji, ai mu ne ɗan aljanna. Bawan Allah, in an je kiyama sai a sare ka a ce, ai ka manta ka cuci wani, yanzu za ka biya shi daga cikin hakkinka, ba da kuɗi ba. Wani irin biya za a yi? Sai a dibi ladanka a bashi. Bayan kana ganin kama a yanzu ne na kuɓuta zai shiga aljanna, sai hajiya ta zo, ai Alhaji da muka je hajiya taushe mini kuɗi na. Za a dibi a bata, haka za ta diba ana bayewa. Cinikin kiyama ba ciniki na kuɗi ba ne, ciniki na lada ne.
Za a ta zuwa ana diba, ana diba, ana diba har a cinye ladanka duka baki ɗaya. Allah kiyaye mu. Lada ya kare, masu bin bashi ba su kare ba. Kiyama ba je ka zo, a'a, wata wata za a yi. Saboda in an ce je ka zo, abin da za shiga aljanna, a'a, wurin no za a yi a baka abinka. Lada ya kare, masu bin bashi ba su kare ba. Ka ji abin takaici, in ya zo sai a dibi laifinsa a lafta ma, a dibi laifinsa a lafta ma, haka za a ta laftawa, ana laftawa har ya zo ya kai yarin jayi aikin kirkinka, ina za ka? Wuta. Allah ya kiyaye mu. Allah ya kiyaye mu. To amma abin da ke da daɗi cikin wannan duka, in ka kama wannan tarika da muka yi, kai mai jin wannan lasifika, kada ka ce muna tallan tarikan mu, a'a, dole ne mu gaya abin da ke ciki ga wanda ke da rabo ya karɓi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wa Shehu Tijani lamuni, duk wanda ya karɓi wannan tarika ya yi sa yadda ya kamata, in ma yana da su bimbinai laifuka da ya aikata, ya ci hakkin wani, ya ci hakkin wani, yana da ikon biya, bai iya ya biya ba, Allah wai daga cikin taskansa za a biya wannan abin nan. Kisa Allah muke roko, duk abin da malama suka faɗi daga farkon wannan zama har zuwa a wannan lokaci, Allah ya tattara ladan nan dukka baki ɗaya ya sa cikin mizanin nan na mahaifin nan namu, kakan nan namu. Babu shakka a cikin makomansa shine aljanna, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce almar'u ma'a man ahabba, dukkanin mutum yana tare da wanda yake so. Wanda ke son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ga shi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sa'annan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ana inda zanni abdi bi, ni ina inda bawa ne ke zato na. In ka ce ni Allah mai azaba ne, azaba na bai sifatuwa. In ka ce ni Allah mai gafara ne, kamar yadda muka doki Allah, Allah kuma ya ce gafarar ta yarwaci komi. To Allah muke roƙo ya mana gafara kan kurakuran mu. Wa ila waqtin liqa yaf'alu Allahu ma sha. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum salam
Salam wa rahmatullahi ta'ala. Takbir.
Allahu akbar.
Allahu akbar. Walillahi alhamdu. Muna gode ma babban malaminmu Fadilatu Shaykh Harun Muhammad Jibril Sharif, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Allah ya sa duk abin da aka faɗi na ayoyi da hadisai tattara ladansa zuwa ga ruhin kakanmu Khalifa Malam Mahir. Malam dai dan gajeren ta'aliki na minti 2 da za mu yi cikin maganarsa. Ya ce mana ka yi ƙoƙari ka gama hakki guda biyu da shi ake tsira, hakkin Allah da hakkin mutane. Haka sauran wurin ibada kana da ƙoƙari, ga tashin dare, ga nafilfili, duk wani aikin ibada kana yi, amma zamantakewanki da mutanen gida ba kyau. Wata ta shiga wuta saboda hakkin maƙwabtaka, balma wata kuma ta shiga wuta saboda kyanwa. Kenan ba ma mutum ne daga dabba kisa kaka zama kaifa mutane kake ta yi ma aiki. Malam ya ce mana wasu su ci kuɗin wan zalama haza wa gashi nan gashi nan, wai wani da ya ci kuɗin mai shi ya bi shi har ya gaji. Ran da ya biyo shi na ƙarshe ce yau dai in na tebi ba ne ba ban kara komowa, saboda na san kalmar da zan gaya mai. Da ya zo ya roke shi kuɗin ya ki bashi, ce wani na bakka da Allah. Babban muntaki mu kenan. Da ya ce ya bar shi da Allah ya juya za shi, shi wai kiran mai kuɗin. Ya mai ya bar shi da Allah da ya faɗin ne ya taba zuciyar shi. Shi ya ce wani an ci wanda ya fi naka. Kenan yana da abin da zai bashi da shi da ya fi Allah ba ya bashi da shi. To mu kiyaye. Nuktan ƙarshe da malam ya ce in bashi hakki na wuyanka, an zo an ajiye wani gawa, annabi ya tambaya aka ce ana bin shi bashi, manzo Allah ce ba zai mai sallah ba. Shi wani bawan Allah ya ce ya Rasulullahi, na ɗauki limanin bashin da ke wuyan shi ni na biya, annabi a saya kan gawan shi mai sallah. Kaga yanzu ba abin shi bashi. Da annabi ya saya kan gawan aka mai sallah, bayan an je an bisa, manzon Allah bai gamu da mutumin ga shekaman bayan sati 2 She gamu da Abu Lubaba. Annabi ya tambaye shi, ya Aba Lubaba, ya labarin bashin mutumin nan da ka ɗauki, ka iya ka biya? Ya ce, ya Rasulallahi, tun ran da na ɗauki alkawalin Allah bai ban iko na biya ba she jiya. Annabi ya ce tun da aka sa shi ramin kabari bai huta ba sai jiya. Saboda nafsul mu'min muta'alliqatun bi dainihi hatta yuqda an. In ana bin mutum bashi, to wannan ran nan tana rataye da bashin da ake bin ka har sai magada sun biya maka. Malam ya kulle zancen shi da in kana ɗarika Tijjaniya ana bin ka bimbene ba su suka na wuyanka, Allah ya iya biya daga cikin falalansa. Eh, haka ne, ya iya yi, amma la tattaki. Kaka ga wurin ya fi taushi shi ka kama ka karya. Allah ya iya biya, amma Allah bai son ganganci. Gani ya iya biya, she ka tara ba su suka mutanen an zo ka ce ina da istighfari adadi kaza, lahira an biya ka ciki. Wannan ya zama izgilanci. Aminu makarillahi billahi jahilun, ji malumma. Duk wanda ya amince da kamun Allah to bai san Allah ba. Inda ka san Allah ba za ka amince da kamunsa ba. Allah ya saka ma malam da alkhairi. Wannan ƙungiya da muka zo muka isar da wannan wa'azi ita ce Majma'u Shabab Tijaniya. Ba baƙuwan ƙungiya ba ce gare ku, iyanku ne, almajiranku ne, waɗanda muke yawo unguwa-unguwa da zawiyoyi. Menene manufanmu? A tallatar da addinin musulunci, a yada ɗarika ta Tijjaniya. Wannan ƙungiya yana daga cikin tsarinmu, in kana bukatan unguwanku a zo a tsayar da wa'azi, in ka ga manyanmu ka nuna haka, to akan sa rana da a zo unguwanku a yi wa'azi. Amma kamar ranar Alhamis da ranar Asabar, cikin ranaku guda biyu garan da muke yawata wake na unguwanni muna wa'azi. To Allah ya sa mu dace.
Amin.
Da fatan gobe kuma Allah ya kai mu akwai irin wannan zama daga ƙarfe 4 zuwa lokacin da za mu tashi. Allah ya sa mu dace. Muna tare da babban limamin mu, za mu ba shi ya yi addu'a a sallami jama'a saboda akwai waɗanda ke nisa.